Mufidul jada, mai fa'idantar da baiwa, wal muntaqa, kuma shine abun zabi, al mutarabbisa, mai dakon umarnin Ubangiji, sallallahu alaihi wasallam. Ce wannan shehu yana yaban shi, ya farko ya ambace shi da sunan nan nashi na Muhammadu, kuma ya ce shine mahil kufri, mai shafi kafirci. Daga cikin sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama, daga kan shi ya faɗa na cewa li khamsatu asma'in, ina da sunaye biyar. Su ce ana Muhammadun wa Ahmadun wa Taha wa Yasin wal Mahi wal Hashir. A wani hadisin ba Taha ba Yasin, sai Muhammadu, Ahmadun, Hashirun, Aqibun, Muqaffa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mahil kufri, mai shafi kafirci. Idan an ce shafi abu, shine abu gashi sai a bazar da shi ya zama an daina ganin shi. To da me ya shafe kafircin? Bil hadi, ya shafe shi ne da shiriya. Da ya zo da shiriya sai ta tafiyar da kafirci. Wannan shiriyar da manzo Allah ya zo da ita shine alƙur'aninsa, shine halayensa da ɗabi'arsa. Da wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shafi kafirci. Mukhlisan, kuma yana mai tsarkake niyya da ikhlasi dan neman sakamako a wajen Allah. Duk wanda yake so ya yi nasara a cikin aikinsa, to ya zama yana ikhlasi, baya neman sakamako wajen kowa in ba Allah ba. Mufidul jada, kuma shine mai fa'idantar da baiwa, kyauta, ya fa'idantar da kyauta, baiwawaki iri-iri, mazala ya fa'idantar da su, ma'ana ya ba wa al'umma su. Kuma shine almuntaka, wanda aka zaɓe shi a cikin halitta, aka tsabtace shi, shi tsabtatacce ne, baya da wani tabo da za ka taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi. Almutarabbisa, kuma shine mai dakon umarnin Ubangiji. In an ce kamar qul hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayn wa nahnu natarabbasu bikum an yusibakum Allahu bi'adhabin min indihi aw bi aydina. Ma'ana an ce mutarabbisu, wanda kawai jira yake a ce yi yayi, jira yake ga abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya zartar, kawai ya ga wannan abu. Saboda haka daga cikin sunayen Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai almutarabbisu, mai dakon umarnin Ubangiji. Na'am.
إمام أتى للأنبياء
Ya mutaqaddiman wa amma malawa lil bariyati. Imamun, shi jagora ne, ata ya zo, mutaqaddiman, abun gabatarwa, lil anbiya, ga annabawa, wa ammama, ya game, naf'an, amfani, lil bariyati, ga talikai, mukhlisan, yana mai farance aikinsa, sallallahu alaihi wasallama. Shi jagora ne, Imamu ne, liman ne, mai mamun da ba a taɓa samun mai mamu irinsu ba, domin annabawa yayi wa limanci a Baitul Maqdis. Shine ata lil anbiya mutaqaddiman, ata ya zo mutaqaddiman, yana mai shiga gaba, lil anbiya, ga annabawa. An tara masa annabawa, ya shiga gaba ya musu limanci. Wannan ba a taɓa samun limami irin wannan ba. Wa ammama naf'an lil bariyati, ya ga mai amfani ga halitta gaba ɗayansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wata halitta da bata amfana da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Mukhlisan, yana mai farance su, farancewa ikhlasi. In an ce tsarkake abu, to shi ma nan ma'ana ya game amfaninsa ga halitta, ya mai da su farare bayan da suna baƙaƙe, ya mai da zukatansu farfaru bayan da zukatansu suna baƙaƙe. Duk wanda Annabi ya shiga zuciyarsa, to wannan zuciyar ta haɗu da haske, ta haɗu da fari, ta rabu da duhu, ta rabu da baƙi. Na'am.
فسر سرى في الخائلات.
Mu'ammiman wa bil izi wa tamjid kana mukas. Sirrun, shi sirri ne, sara da ya tafi, fil kainati, a cikin kasantattu, mu'ammiman, halin kasancewar shi yana mai gamewa, wa kana mukhassasa, kuma ya kasance shi abin keɓanta ne, bil izzi, da buwaya, wa tamjidi, da ban girma.
Annabi sallallahu alaihi wasallama wani sirri ne da ya tafi a cikin halitta kuma ya game ta gaba ɗaya. Idan an ce sirri, sirri ne sara da ya yi naso a cikin halitta kuma ya game ta. Duk abin da aka ce sirri wani abu ne wanda ido baya ganin shi. To sirrin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga cikin halitta gaba ɗaya, kuma shi ne ya zama wanda Allah yake ɓanta bil izzi da buwaya. Manzo Allah shi yake da buwaya, shi yake da girma, kuma sai ya ce mu ma mu buwayantar da shi. Litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu, wa tu'azziruhu, a wata kira'a wa tu'azzizuhu da zaira guda biyu, wa tu'azzizuhu, ku buwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana ku buwayantar da shi, ku nuna shi buwayayye ne akan komai. Watamjidi, kuma shi Allah yake banta da ban girma. Duk wani wanda za a ba wa girma, to babu wanda Allah ya ce a girmama kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
هو الشمس إلا أنه أما نوره.
Huwa al-gaisu illa annahu daraka. Huwa shamsu, Annabi sallallahu alaihi wasallama shine rana, illa annahu, sai dai cewa shi amma nuruhu, hasken shi ya game komai da komai. Huwal gaifu, shine girgije, illa annahu, sai dai shi girgije ƙallasa yana shanyewa a dara tsawon zamani. Huwa shamsu, Annabi shine rana. To karkace rana wannan ta sama. A ka'idar wannan tashbihi ne baligi wanda ba shi da wajen shabi, baya da adatu shabi, ba ca aka yi huwa kashamsi fiddiya'i ba, bare ya zama tashbihi mufassali. Tashbihi ne kawai. Huwa shamsu shine rana, duk wani abu shi kamar rana ne, a shine rana. Illa annahu, sai dai shi anan annahu din damirin Annabi yake koma, sai dai shi Annabi amma nuruhu, hasken shi ya game. Ita rana haskenta bai game ba. Yanzu ba da rana muke ba, to wata ƙasar daidai yanzu da daddare ake, to nuru shamsu ya game. Yanzu mu nan ba musulmi ba ne masoyan Annabi? Ita waccan ƙasar da ake da daddare a yanzu ba musulmi masoyan Annabi? A daidai yanzu duka hasken yana ko ina kenan. Wannan ranar da ake gani iyakacinta wannan saman tamu tana haske sama ta ɗaya ko sama ta biyu ko sama ta uku, abin da ya yi sama. To sirrin Annabi ya kai can. Saboda haka shi ita rana iya haskenta iya wannan kaunun na ƙasa. Kuma shi ma kamar da muka faɗa a baya, hasken rana baya haska can cikin zuciya, amma hasken Annabi yana haskaka can cikin zuciya. Saboda haka shi ne rana. Sai dai ka sani ba wai wurin ɗaukaka kawai ba, domin in an ce shi rana ne ana nufin ga haske ga ɗaukaka, domin rana ta ɗaukaka birbishin komai. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ga hasken ya gama ko'ina, kuma ga ɗaukaka ta fifici kowa, komai yana ƙarƙashin ɗaukakarsa. Sai ce huwal gaifi, kuma Annabi shine girgije. Illa annahu, sai dai shi girgijen da ka sani, anan annahu din girgijen take komawa, sai dai shi girgijen da ka sani shi kuma ƙallasa yana shanyewa addahara tsawon zamani. Menene ma'anan yana shanyewa? Yanzu da ake da girgije ai yana yin ruwa ko? Nan gaba wata 3 ko 4 zai yi ruwa? Ba zai yi ruwa ba. A yanzu ba ana iya ganin girgijen ba kuma ya kizar da ruwa? A ce sha ya sunan na abun bakan gizo masha ruwa, sai a ce ya shanye shi ko? To shi Annabi sallallahu alaihi wasallama gaisinsa, taimakon shi babu. Yanzu abubuwan da suke hana ruwa, akwai bakan gizo yana hana ruwa, akwai farin wata in yi ƙarfi yana hana ruwa, haka kawai girgijen sai ya ƙi yin ruwa. To kaga akwai ruwa a cikin shi, amma wani dalili ya hana shi zubowa. To shi Annabi mai baiwa ne, babu dalilin da yake hana shi yin baiwa. An gane? Babu dalilin da yake hana shi yin baiwa. Kai ne dalili ke iya hana ka yin baiwa ban da shi. Domin idan ka ba ka kyauta, in ka tuna gobe ba na karin kumallo, za ka bayar?
Ba za ka ba da ba. To shi ko baya iya bacci sai ya bayar, sai bai da ko sisi bacci yake mai daɗi. Akasin ka ko? Eh, kai in baka da ko sisi bacci yana ma daɗi. To shi in bai da komai to lokacin bacci yake masa daɗi. Eh, huwa al-gaisu illa annahu dara qallasa. Na'am.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Salatan turakina ila ma ta alaihi salatu llahi, salatin Allah ya tabbata gare shi, summa salamuhu, sannan amincinsa, salatan salatin da turakina za ta hauhawar da mu ila ma ta khassasa, ya zuwa ga abin da yake keɓantacce. Salati da gaisuwa tabbata ga annabi. Wannan salatin Allah ka samu ka hauhawar da matsayinmu zuwa abin da yake keɓantacce. In ce keɓantacce, kamar kyauta ce za a ba da, a ce wannan ta manyan baƙi ce, wannan kuma za a ba kowa da kowa. To wannan ta manyan baƙin ko a gurin ajiya ba wuri ɗaya ake ajiye ta da ta kowa da kowa ba, ko ledan ma ba iri ɗaya ba ce. To kuma abin da yake ciki ba. Eh, to shine ce to wannan salatin ya ba mu abin da yake keɓantacce. Eh, ba irin yadda za a ba kowa ba, ya zama mu abin da za a mu ya zama keɓantacce. Na'am, harfin badi, harafin badi.
غرامي وشوقي للنبي الذي وهب
Nasihatahu wal hubba bi zatihi fa garami tsananin begena wa shauƙi da shauƙi na lin nabi ya tabbata ga annabi sallallahu alaihi wa sallama, allazi wannan da mahaba ya tsantsance nasihatahu nasiharsa, wa farada hubba kuma ya farlanta soyayya fi zatihi a cikin zatinsa. Garami tsananin bege na, an ce garamu muna ta faɗa, tsananin bege da soyayya da yake hana mutum bacci shine garamu, ka kwanta ka kasa bacci. Shauƙi kuma shine begen haɗuwarka da wanda kake so, cewa kana so neman shi kake, ina za ka same shi. Sai ce to ni tsananin begina da tsananin shauƙina ba irin naka ba ne, domin kai kira tsananin begenka na kuɗi ne. Akwai mutumin da dabarar ya zai yi ya samu kuɗi take hana shi bacci, saƙe-saƙe yadda za a yi kuɗi su samu shi yake hana shi bacci. To garaminsa kan wannan ne. In ya gama saƙawa, domin shi dare maudu'in saƙawa ne, duk mutumin da yake so ya ga natija da safe to ya tsara da daddare. To abin da duk ya dame ka shi kake tsarawa da daddare, to da safe da an ganka gaɓoɓinka kan wannan abin kake. To shi ya ce to shi tsananin begensa da tsananin shauƙinsa ya tabbata ga annabi sallallahu alaihi wasallam, alladhi mahaba nasihatahu, wannan da ya tsantsance nasiharsa, wanda ya nasiha tsantsa, yayi nasiharsa lillahi lillahi fillahi. Akwai wanda idan ya zo ya ma nasiha, to wannan nasihar da ya ma a ciki akwai biyan buƙatar shi, ko ya ma magana kan wani abu, amma a ciki akwai biyan buƙatarsa. To shi annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsantsance nasiharsa, ya yi ta tsantsa saboda Allah. Wa faradal hubba, kuma annabi ya wajabta mana soyayya fi zatihi, a cikin zatinsa. Ya ce mana mu so shi, ko ya ce ku so Allah saboda abin da Allah ya ba ku na ni'imominsa, ni kuma ku so ni saboda Allah yana so na. An gane? Ku so ni saboda Allah yana so na. Wannan umarni ne na annabi sallallahu alaihi wasallam. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Imanin ɗayan ku ba zai cika ba sai na zama ni na fi soyuwa a gare shi, ni na fi soyuwa gare shi. Wannan cewar imanin ɗayan ku ba zai cika ba sai na zama ni ne mafi soyuwa gare shi, yana nuna umarni ne daga annabi sallallahu alaihi wasallama cewa a so shi, dole ne a so shi. Saboda haka manzo Allah shi ya wajabta mana cewa lallai mu so shi. To ba shakka mu muna son annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine mai 20 ne yake cewa uhibbu rasulullahi taw'an wa hisbatan. Ina son annabi sallallahu alaihi wasallama, san ya cancanta a so shi.
Ma'ana in ka gan shi kawai ya cancanta ka so shi, ɗabi'ar shi kawai ta cancanta ka so shi. Sannan kuma akwai lada cikin in kana son shi, tunda ya ce a so shi, to in ka so shi ka sada umarnin shi, to za ka samu wannan lada. To wal hubba fi zatihi fard. Na'am.
حبيبي حبيب الله لا محمد.
Wa zaka dawabul qalbi habibi, masoyin nan nawa, habibullahi shine masoyin Allah, Baha mai suna Baha, Muhammadun wanda aka isa matuƙa wajen yabansa. Wa zaka wannan soyayyar dawa'ul qalbi shine maganin zuciya. In baƙa, in zuciyar ta yi kunci, au marib ko ta yi rashin lafiya. Idan zuciyarka ta yi rashin lafiya, rashin lafiya na ɗabi'un rashin lafiya da ake faɗa, girman kai, hassada, riya da sauran saƙe-saƙe, in kana da waɗannan cututtukan, to ka so Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan soyayya sai ta raba ka da waɗannan illolin. Ba za ka ga masoyin Annabi na girman kai ba, ba za ka ga masoyin Annabi na ƙeta ba, ba za ka ga masoyin Annabi na ƙiyayyen musulmi ba, ba za ka ga masoyin Annabi na jiji da kai ba, ba za ka ga masoyin Annabi na riya ba, ba za ka ga masoyin Annabi yana hassada ba. Duk waɗannan miyagun cututtukan da suke damun zuciya, to in dai kana son Annabi, to za su yi maka maganin su. Saboda haka in ya zama na kayi da awan kana son Annabi amma zuciyarka bata rabu da waɗannan abubuwan ba, to har yanzu soyayyarka bata kai inda ya kamata ta kai ba. Amma in ta kai, za ta raba ka da su, saboda soyayya tana sawa ka sufantu da sifar wanda kake so. Soyayya tana sawa ka kwaikwayi halin wanda kake so. To shi kuma bai da waɗannan halayen. To saboda haka kenan idan ka so shi, to za ka samu tsarkaka daga waɗannan cututtuka. Shine cewa za ka dawa'ul qalbi in baqa aw mari. Na'am.
محبته قوت القلوب وراحة
Min alhammi wal hazani wal hubbu muta. Mahabbatuhu, soyayyarsa, qutul qulubi, ita ce abincin zukata, warahatun, kuma ita ce hutu, min alhammi, daga damuwa, wal ahzani, da bakan ciki. Wal hubbu, shi ko ka san so, mutarab, abun kwallantawa ne, dole kowa yana son wani abu. Gane? To in kana son wani abu, akwai abin da kake son shi amma a cikin son zaka samu damuwa. Ko? Akwai abin da kana son shi amma a cikin son zaka dinga haɗuwa da bakin ciki. Mutum ne zai aure, yana son wata zai aura, tana son shi, sai baban ya ce ba zai ba da ba. An haɗu da hammu da huzun? An haɗu da shi ko? Ko kuma yana son ta, ita kuma ta ce ba ta son shi, ya haɗu da hammu da huzun? Ya mata kyauta ta ce ba ta so, ya haɗu da hammu da huzun? Ko ta karɓa, wani yana son ta, abokin shi, sai ta bashi, sai ya dawo sai ya ga abin da ya bata hannun abokin shi, zai ji damuwa? To Annabi sallallahu alaihi wasallam shi in ka so shi, maimakon zuciyarka ta samu damuwa, sai ya zamana wannan soyayya ta zama maka abinci a zuciyarka. Soyayyarsa ita ce abincin zuciya. Duk abin da ake so ya rayu, to za a ba shi abinci. In an hana shi abinci, zai mutu. Da me za ka raya zuciyarka kenan? Da son Annabi. Idan kana son Annabi, zuciyarka za ta rayu. Ka saka soyayyar shi a zuciyarka, to ba za ka zama mai matacciyar zuciya ba. Kuma in kana neman hutu, masoyin da baya wahalar da masoyin shi shine Annabi. Amma ban da shi, duk wani abu idan kana son shi sai ya wahal da kai, sai ya wahal da kai. Yanzu a ko mutum ko namiji ko mace, in kana son ta, misali kana son ta, kana Najeriya tana Ghana, so ɗaya zaka dinga waya, zaka dinga aike. Da wannan sauƙi ne ko wahala? In baka da shi ba sai ka je ka nemo dan ka kai ba. To shi soyayya Annabi duk ba wannan, duk babu wani abu na wahala a cikin shi, duk ba wani abu na wahala a cikin shi. Domin har ziyararsa, idan baka da ikon zuwa ziyartar shi, zauna yi mai salati nan inda kake ka ziyarce shi, kuma saƙon zai je masa, kuma soyayya za a ga tasirinta.
Kuma idan kana son shi, arziki zai zo ma na duniya, kuma arziki zai zo maka na lahira. Babu wani mutum da zaka so kawai sababin kana son shi ka samu arzikin duniya da lahira in ba manzon Allah ba. Shi yasa soyayyarsa ita ce babban abin da ya kamata mutum ya sa a ransa don ya samu abincin zuciya kuma ya samu hutu daga baƙin ciki da damuwa. Don so dole ne, so dole ne, ko kowa yana so, kowa yana son wani abu. To tunda so dole ne, to da kai soyayya cikin abin da ba zai amfana ma ba, gwara kai a soyayya cikin abin da zai amfana ma. Na'am.
ألا يا رسول الله وجهت وجهتي
إليك وكل الدارين عارض. ألا نعم يا رسول الله, يا من زن الله صلى الله عليه وسلم, وجهت وجهتي إليك, na fuskantar da fuskata ya zuwa gare ka, wa kulli ka zama nawa, addahara tsawon zamani, in aridun arab, in mai bijira ya bijira. Wannan fata ne da roƙo da istigasa da manzon Allah yana cewa ya annabi sallallahu alaihi wasallam, na fuskantar da fuskata ya zuwa gare ka ya rasulullah. Ma'anan fuskantar da fuska, ni ba na ganin kowa, ba na ganin komai, babu wanda nake zuwa ƙofarsa don neman wani abu in ba kai ba ya rasulullah. Wannan ya yi takassusi da cewa bai dogara da kowa ba, baya neman sa hannun wani mutum, baya neman tsayawar kowa cikin biyan bukatarsa in ba manzon Allah ba. Sai ce fa kulli ya rasulullahi, ka zama nawa, ka zama nawa. Bahaushe yana cewa mai uwa a gindin murhu ba zai ji tuwon shi ba miya ba. In dai uwarka na gindin murhu, ita ce za ta ba da abinci, za ta ba da miya, ita kuma ta haife ka. Anya a zo cin abinci ta ce maka baka samu miya ba? Ba zai yiwu ba, saboda ta zama ita ce agaji ga ɗanta. To shi ma nan ya ce ya Rasulallah, ka zama nawa, ka zama nawa, ka tsaya mini. Yaushe? In aridun arab, idan mai bijira ya bijira. To menene aridun arab? Aridun arab, duk wani abin da zai bijiro ma kana so, aridi ne. Kana son kuɗi, aridi ne, to annabi ka zama nawa, ina son kuɗi. Kana son lafiya, aridi ne, baka da lafiya, to annabi ka zama nawa, ina son lafiya. Kana son ɗaukaka, aridi ne ya bujiro ma, to kana neman annabi ya tsaya maka ka samu wannan abu. Kana cikin damuwa, kana neman yayewa, to bujira ta zo, to annabi ya zamo maka a wannan lokacin wanda zai tsaya maka cikin samun yayewa. Shine fa kulli dahara, ka zama nawa addahara tsawon zamani, ma'ana tsawon zamani ko da yaushe kullum, in aridun arab, in mai bijira ya bijira. Na'am.
فلا عودة في النائبات سواكم.
Lizar abdi wal matlubu zatuka walga fala wuddatun, babu wani tanadi lizal abdi ga wannan bawa fin na'ibati a cikin musibu siwakumu in ba ku ba ya rasulullah. Wal matlubu, abin nema ga wannan bawa, wal gardu, kuma manufa ga wannan bawa, zatuka, zatinka ya rasulullah. Ma'ana wannan bawan ya rasulullah bai tanadi komai ba, bai tanadi komai ba a cikin anna'ibat. In an ce na'ibat, ana ce musu abubuwa masu mayewa, abin da zai maye ma kana cikin kwanciyar hankali sai tashin hankali ya zo ma, to wannan shine na'iba. Ya ce to ya rasulullahi, ban tanadi komai da zai mun garkuwa sanda musiba ta zo mun ba, siwakum in ba ku ba. Ai kaga mutum yakan iya tanada kuɗi ya aje. Wani kawai zaka ga yayi budget, wannan budget ɗin in ban da lafiya za na asibiti, ko ana yin haka? To kuma ana yi da duk wanda ya yi budget ɗin in ban da lafiya zan je asibiti sai ya yi.
Iso yayi dole, ba da ya tanadi kuɗin ba, ya ce to sai yayi. To shi ya ce ba ni da wani tanadi in ba ku ba, saboda haka bana tunanin rashin lafiya, bana tunanin komai, ni dai na tanade ka, ko ma mi zai zo mini to ka tsaya mu. Sannan daga cikin na'iba, ba sai musiba kawai ba, hidima ma na'iba ce. Za ka yi bikin suna, za ka yi bikin aurarwa, za ka siyi gida, za ka siyi gona, na'iba ce. To ban tanadi komai ba saboda in lokaci kaza ya yi in ɗau kuɗin nan in yi. Amma ya Rasulullahi, kai na tanade ka, sanda wannan abin zai zo mini ya Rasulullahi, ni ina da kai. Wannan fa yana nuna masu kashi da annabi ne, suka shi da annabi. To wannan yana daga cikin babun kasanu a gurin wanda kake so, idan wani abu ya same ka sai ya san ka. To shi ne shi ma nan ya ce fala uddatun fil na'ibati siwakum mulizal abdi. Sai ya ce wal matlubu, abinda ni nike nema, wanda wannan shine wanda zan fita kowa ya ji, wal garadu, abinda shine manufata ni, zatuka, kai zatinka ya Rasulullah. Shi yasa yake faɗa a cikin kasidunsa, yake cewa mutanen da aka yi yaƙin Hunainu, manzo Allah ya ba wa mutanen Makka wani taguwa 100, ya ba Abu Sufyana taguwa 100, ya ba ɗansa Muawiya taguwa 100, ya ba Alƙama taguwa 100, ya ba Maliku bin Sinani taguwa 100, ya ba Safwan ibn Umayyata dabbobi tsakanin duwatsu. Sai mutanen Madina suka rinka cewa ai ya koma ga 'yan uwansa, ya yi kyauta ya ba 'yan uwansa. Sai abin bai musu daɗi ba, manzo Allah sai ya tara su. Bayan ya yi maganganu cewan ban same ku kuna ɓatattu ba, Allah ya shirya da ku da zuwa na. Ban same ku kuna masu faɗa da junanku ba, Allah ya haɗa zukatanku da zuwa na. Ya dinga faɗan nemomin da Allah ya musu da shi. Ya ce to kuma ku rama. Suka ce me za mu ce ma ya Rasulullah? Ku ce kai mutanenka ba su koro ka ba, mu ko muka riƙe kai. Suka ce ba za mu iya faɗa wannan ba ya Rasulullah, ba za mu iya faɗa ma ba. Zai ce to bari ku ji, bai ishe ku mutanen Makka su koma da dawakai da raƙuma ba da dukiya, ku kuma ku dawo da ni? Ya ce ina tabbatar muku cikin ku zan rayu, cikin ku zan mutu, kuma cikin ku zan tashi. To a wannan rabon da wa'incan da aka ba raƙuma da dawakai da waɗannan da su kuma annabi ce ni kuma na ba ku ni, su suka samu babban rabo? To shine sai Shehu yake cewa wa'incan duk abin da aka ba su bana gira bana kishi. Wa inna ma yugayyiruni man hazzuhu zal muhabbabu, wanda nake wa gira nake masa kishi shine wanda ya samu annabi, shi nake wa kishi. Ma wancan dan ka samu wani abu bana ma kishin komai, wanda ya samu annabi shi nake kishi. To ashe anan Shehu yana nuna mana cewa kar mu zama muna da wani maɗalabi in ba manzon Allah, kar ya zama muna da wani garadi in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine garadin mu, shine abin neman mu. Na'am.
فما لي إلا أحمد وصحابه وذلك كنز الله
Ya zalu wayan ba maliya, ni ba ni da komai, ban da kowa, ban tanadi komai ba, illa Ahmadun, sai annabi sallallahu alaihi wasallama mai suna Ahmadu, wa sahabuhu da sahabbansa, wa zalika wancan ɗinnan da na kama annabi mai suna Ahmadu, kanzun taska ce la ya zalu da ba ta gushewa, wayan ƙare balantana ta ƙare. Annabi taska ce da ba ta gushewa ballantana ta ƙare. Abinda ake cewa abinda baya gushewa balantana ya ƙare, yanzu dare da rana suna gushewa, suna gushewa. Dole dole duk sanda kake kana cikin ɗayan biyu, ko kana cikin dare ko kana cikin rana. Shin yanzu kana tunanin bari yau in maza in shanya kayana gobe kada rana ta ki fito? Akwai mai tunanin gobe rana ba za ta fito ba? Babu wanda bai, kowa ya nutsu. In dare yayi dare zai yi, in gari ya waye rana za ta fito. Babu wanda yake tunanin ba za su yi ba. Ko idan kana da mashin ka aje shi lafiya lau, da safe kana tunanin zai iya ƙin tashi, ko saboda baka da garanti a kansa. Amma babu wanda bai da garantin in dai yana da rai shi gobe rana ba za ta fito ba.
Dare in yayi dare ba zai ba. To wannan baka tunanin za su gushe, baka tunanin za su ƙare, sai dai kai ne kake tunanin kai za ka gushe kuma kai za ka ƙare, amma su baka taɓa yi musu tunanin yanzu akwai wata rana da za a fito ba rana ba rana ba dare ba rana, sai lokacin da Allah ya tsara wannan. To ya ce to yanda kaga haka, to haka taskan manzon Allah take, arzikinsa haka yake, baya gushewa baya ƙarewa. To ni ma ban tanadi kowa ba in ba shi ba. Na'am.
أبو بكر
Imamu wa sayyidi Abu Hafs al-Faruq lidin. Abubakarin, sahabban nan nasa da na faɗa su ne, akwai Abubakarin, sayyidina Abubakar al'ali wanda yake maɗaukaki, al'imamu liman. Ya ambace shi da liman ne saboda me? Saboda ya yi limancin sallah annabi ma na mamu. Ya yi limancin sallah annabi na mamu. Aiko wannan ya isa girma, ya isa girma. Kuma ya yi limancin sallah annabi ya naɗa shi. Ba shi da lafiya, lokacin sallah ya yi, ya ce a gaya wa Abubakar yi wa mutane sallah. Wannan naɗi ne? Wa ya naɗa shi? To kaga babban liman kenan. Duk wani limami to a ƙarƙashin sa yake. Shi sai ce Abubakar, sai na Abubakar al'ali wanda yake maɗaukaki. Me ya ɗaukaka shi? Kusancin shi da manzon Allah. Al'imamu kuma jagora ne shi, limami ne a musulunci. Wa sayyidi kuma da shugabana waye? Abu Hafsin, shine baban Hafsu. Waye baban Hafsu? Ya ce Al-Faruku, shine sai na Umarul Faruku. Qad hada, haƙiƙa ya zabura liddini ya zuwa ga addini. Nan ya yabi sai na Abubakar kuma ya yabi sai na Umaru. Na'am.
وعثمان ذو النورين والليث سيدي.
Abu Hasanin man dara wa Usmanu da sayyidina Usmanu Zunnuraini, ma'abucin haske guda biyu. An ce mai Zunnuraini ne, ma'abucin haske guda biyu, saboda ya auri 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wa sallama guda biyu, kowace ɗaya nuri ce. To da ya zama ya auri 'ya'yan Annabi biyu sai ake ce masa Zunnuraini. Shine lokacin da matarsa ta farko ta rasu, Zainab, manzala sallallahu alaihi ya bashi Ummu Kulsum. Da ta rasu, manzala ce da muna da ta uku to da mun baka, da muna da ta uku da mun baka. Yanzu kai mutum ka bashi ya ta mutu, ka bashi ɗan wata ta mutu, kuma ka ƙara mai? Eh, ba za ka iya ba ba. Dangin kama ba za su bari ba, ka dinga ba da 'ya'yan ma ana kashewa, sai ba za su yadda ba. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama da ke garanti gare shi ya san mutuwa haka ce, sai ce to yara ta uku ma da mun baka. To shine sai na Umar, shi Usman shine wanda ya samu wannan daraja cikin sahabbai, ya auri ƴaƴan Annabi sallallahu alaihi wasallama har guda biyu. Wallaisu da zaki, sayyidi shugabana Abu Hasanin shine baban Hasan, sai na Ali kenan. Man wanda hubbuhu sansa yubtaradu dole ne, addara tsawon zamani san Sayyidina Ali dole ne, saboda manzo Allah ne ce man kuntu maulahu fa aliyyun maulahu, Allahumma wali man walahu wa adi man adahu. Duk wanda ni shugabansa ne to Ali ma shugabansa ne. Duk wanda yake so na to sai ya so Ali, kuma duk wanda yake kin Allah ka kishi. Saboda haka san Sayyidina Ali wajibi ne. Duk a cikin waɗannan su sahabban gaba ɗaya, a cikin wannan sahabban gabaki ɗayansu, duk wanda wani ya ware ya ce baya yi da shi, to ba za a tuhume shi ba akan in ya ce baya yi da Sayyidina Ali. Abinda nake nufi da ba za a tuhume shi ba akan in ya ce baya yi Sayyidina Ali, ma'ana wanda ya ce baya yi da ɗaya daga cikin sahabbai abin tuhuma ne, ballantana ya ce baya yi da Sayyidina Ali. Duk wanda baya son Sayyidina Ali to manzon Allah ne baya so. Don manzon Allah Sayyidina Ali yana faɗa, yana cewa ni kaɗai ne wanda na karɓi musulunci kafin kowa, domin a za ka ji an ce wanda ya fara musulunci a manya sai a ce sai na Abubakar, a yara sai da na Ali. Wannan lissafin yanayin mutane ne, amma A musulunci daga annabi sai Sayyidina Ali, domin shi ɗan a gidan annabi ya tashi, a gidan annabi ya tashi, shi ya riƙe shi, saboda haka shi ya fara ganin sallah kuma ya kwaikwaye ta. Sannan ya ce wane ne a cikin ku sahabbai da baban shi da baban annabi suke uwa ɗaya uba ɗaya? Wane ne a cikin ku sahabbai wanda yake auren diyar annabi wadda tsokar jikinsa ce, annabi ne ya ce Fatimatu bid'atun minni? Wane ne a cikin ku yake da ɗa Hassan da Usaini wanda annabi ya ce musu ‘ya'yana? Akwai? Yana da mizoji, saboda haka sansa dole ne. E man hubbuhu dahara yuftarab, wanda sansa tsawon zamani an farlanta shi dole ne. Na'am.
عليه صلاة الله ثم سلامه بها تلي فوق العزيز ومن عرف.
Alaihi salatullahi, salatin Allah ya tabbata gare shi, summa salamuhu, sannan amincinsa, biha da alfarmar wannan salati a atali in ɗaukaka fauƙal hajiji burbushin alhazai, wa man arab da ma duk wanda ya bijira zai je aikin hajji. Ma'ana albarka wannan salatin in ma bibici Alhaji, duk wani Alhaji duk abin da zai je yana aikin hajji, to wannan salatin ya sa in fi shi. Eh, ya sa in fi shi. Ka san ku shi aikin hajji babban abin da zai ma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana cewa man hajja falam yarfus wa lam yafsuq ja'a ka yawmi waladatu ummuhu. Duk wanda ya aikin haji bai rafasu ba, bai fisku ba, to ya dawo kamar ran da mahaifin shi ta haife shi, bai da laifi ko ɗaya. To ni ma wannan salatin abin da nake nema ya zama ban da laifi. To ta ina zai zama ya bibici Alhaji? Shi Alhaji iya abin da za a yi mai in yi aikin haji ya ba laifi ko Allah zai mai wani abu? To shi kuma in kai salati Allah ya bai maka laifi, kuma zai ma wani abu? Me zai ma? To kaga ka bibici wanda ba a yi wani abu ba kenan. To shine ya ce da alfarmar wannan salati in bibici Alhaji wa man arad, da wanda ya bijira zai je aikin haji. Na'am.
عليه صلاة الله ثم سلامه بها تسليم منهم بأحمد قد.
Alaihi salatullahi, salatin Allah ya tabbata gare shi, summa salamuhu, sannan amincinsa, biha da alfarmar wannan salati da nasi da tina qadruhib, haƙiƙa an wanke shi, min hubbi ahmada, saboda son da nake yi wa Ahmadu sallallahu alaihi wasallam. Alfarmar wannan salatin da san da nake wa annabi, to dattina a wanke shi. Na'am.
عليه مع الآل الكرام وصحبه ومن أمسكوا دين النبي ومن قبل.
Alaihi ma al'alil kirami wa sabihi, salatin nan ya tabbata alaihi gare shi, ma al'ali tare da alayensa alkirami masu girma, wa sabihi da sahabbansa, wa man amsaku dinan nabi, da ma duk waɗanda suka yi riko da addinin annabi sallallahu alaihi wa sallama, duk inda musulmi yake, to shi ma salatin ya same shi. Wa man qabab, da wanda ya kabalu sanda yake sallah, shi ma salatin nan ya same shi. Na'am. Harfin ba'i, harafin da musu hannu.
سقيم رجال الخلق والكل يغلب.
Maqami ladal mahi wa bil faidi yam saqibtu, na miƙar da iwijajal kalki, karkacewar halitta, wal kullu, kowa daga cikin manyan kudubai, ya gabi du maqami, yana burin matsayina, ladal mahi, wajen annabi sallallahu alaihi wa sallama mai suna mahi. Wa bil faidi yabsutu wa yabsutu, kuma shi annabin nan yana shimfiɗewa lil da aka sa wasan annabi, to an ɗora shi akan hanya. Duk mutumin da aka raba shi da san annabi, an kautar da shi daga hanya. Babu wani abu da za ka yi a duniya na addini babu san annabi, wannan abin ya zama karɓaɓɓe. Har ibada, idan za ka bauta wa Allah ma, shi kanshi Allah ka bauta mai ba ka san shi, ba karɓaɓɓa ba ce. Bautar da za ta zama karɓaɓɓa mu'tabara, wadda ka bauta wa Allah a matsayin Ubangijinka kana san shi, shi ko san shi san annabi ne, san annabi san sa ne. To ya ce na miƙar da karkatar halitta. Wannan dalilin da ya sa, saboda miƙar da karkatar halittar da na yi, sai kowa daga cikin halitta yake gurin ya samu irin matsayina. Wannan yana nuna ma yana alfahari da muƙamin da yake kansa na ɗora mutane a wannan hanyar ta san manzon Allah. Ka san Malamai sufaye suna cewa in kana so ka san waye kai a wajen Allah, ka ga akan wace sana'a ya dora ka. An gane? Kuma duk wanda kaga yana wata sana'a, Allah ne ya dora shi kan wannan. Kamar yadda nake faɗi, wato ɗan adam a kurtu yake, inda Allah ya ga damar juya shi nan yake juya shi. Inda zaka gane haka, a mutumin da yake sai da allura a jikin takalmi tsoho ya tsitsira ta. A alluran nan in ka ganta gaba ɗayanta kuɗinta za ka iya cin shi a abincin safe. Ko? Me yasa ake wannan sana'ar? Zaɓinsa ne? Wa ya zaɓa mai ita? Kuma yana alfahari da ita, kuma yana santa. Duk sana'ar da zaka kawo mai baya so, wannan allurai ita zai saida, sai in shi Allah ne ya ce to yanzu kuma daina saida allura kuma ka ƙara da tsitaka, sai ya ƙara da ita, ko matsefata, sai ka ga abin ya ci gaba daga allura an ƙara da matsefata. Ko ana nan ana nan ana nan, Allah sai ya ta ciyar da shi gaba in ya gode masa cikin wannan. Idan ka ga mutum, to ba zan ba da misali ba kowa ya gane wannan, duk sana'ar da kake kanta kawai to shine matsayinka wajen Allah kurum. To sai ka samu kana sana'a nuna wa mutane annabi, kai sana'a ka nuna wa mutane annabi, to wannan sana'ar da Allah ya ɗora ka ƙaramar sana'a ce? Babba ce mai girma. Akwai wata sana'a, domin kowace sana'a fa tana ba da riba ne gwargwadon jarinta, gwargwadon ƙimarta. Mai sai da alluran nan idan ya saro ta 2,000 ya ci 200 sai ya murna saboda iya gwargwadon jarin 2,000, iya gwargwadon ribar 200. Mai sai da shinkafa haka, mai sai da zinari haka, mai sai da gwalagwalai haka, mai sai da motoci haka. Kuma kowa ana girmama shi gwargwadon sana'a shi. Ko wani mutum babba ya zo sai aka nuna ma shi aka ce wancan ko ya ce allura yake saidawa. Wani kuma ya zo aka ce wancan bai ce wancan da kake gani kamfanin jirage ne da shi. Dan Allah a zuciyarka kai yanzu a zuciyarka da mai sai da allura da mai sai da jirage wanne ne ka fi jin girma, wanne ne ka fi ji mai girma wajen sana'a? To haka duk abin da mutum yake koyarwa, sana'ar da yake ta koyarwa, to mai koyar da san annabi ya fi kowa sana'a mai girma. To shi yasa ya ce manya-manyan ƙudubai kowannensu yana burin matsayina wajen annabi. Kuma dalilin da yasa na samu wannan matsayin, ni ina nuna wa mutane waye shi, ina ɗauke su daga karkata in ɗora su kan hanya. Na'am.
وهو صفة واسم وذات وغيرها.
Wa hu qasimun adalun karimun. Wa hu sifatun, annabi shi sifa ne, wasu mun kuma suna ne, wa zatun kuma zati ne, wa gaibuha kuma shi ne gaibun zatin. Wa hu qasimun shi mai rabo ne, adalun adali ne, karimun mai karanci ne, wa muqsitu kuma mai adalci ne sanda yake rabawa, sallallahu alaihi wasallam. To da ya ce kowanne daga cikin waliyai yana gwargwadon yana kwaɗayin makami na, wani mai waƙa ne ka taɓa jin ya yaba annabi ya ce wa hu sifatun wasmun wa zatun wa gaibuha? Babu duk a waƙoƙi. Ka nemo duk waƙa da wanda ya yaba annabi, ka ji akwai wanda ya amfani da wannan lafazin. To me sifar, me suna, ko me zati? Me suna, me sifa, me zati? A nan abu ne bayyananne. Sifarsa in ka gan shi to shi ne, babu mai kama da shi a wannan sifar. Saboda haka idan ka tashi zaka zubanta annabi shi yana da kama da kaza da kaza, ya ce kwantar da hankalinka, shi kadai ne sifa. Duk wani abu da zai kama da wani abu to sai dai a ce ya kwaikwayi da shi, ba dai a ce shi ya kwaikwayi da wannan abu ba. Sannan kowa suna aka yi masa bai cika da sunan ba, shi kuma shi ya cika da sunansa. Kamar yadda muka faɗa abin da ake nufi da Muhammadu wanda kowa yake yabo. Muhammadu nawa ka sani wani baya yaban shi? Eh? To shi ya ci sunan? Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam fa, Aminu nawa ka sani ha'ini? Eh? Shi fa amintacce ne ko? Mutum nawa ka sani mai suna Kamilu? Cikakke.
In ka bi shi zaka ga cikar? Eh, ai sai dai ka ce mai ma naqisu. Amma shi annabi kamilu ne, kaga ya cika da sunansa ko? Wa zatun, sannan zatin annabi sallallahu alaihi wasallama a cike yake. Zatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cike zatin sa yake, babu inda zaka ce ba. Ka zo yau ka ce kana da buƙata ya baka, jiya ka ce kana da buƙata ya baka, gobe idan ka ce kakka sake zuwa, nama kaza nama kaza, kai kadai na haifa ko ba zai faɗa ka ba. To shi annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba wannan, ya ba wannan, ya ba wannan, duk an bayar. Kamar ba yanzu yaro ne kana raba biskit, idan baka taba ganin yaro ka bashi biskit ya samu wuri ya zauna ba, domin bai ba riba. Ai riba shi da ka bashi biskit nan ya fita waje ya nuna wa wani, baban shi ne ya bani, wane ne ya bani, shi ma ya rugo ko. To idan ya rugo yana akwai sai ka bashi, shi ma wannan ba zai zauna ba sai ya fita. To haka ba kai aune ba sai kaga an cika ma gida, kowa ya zo karɓa. To sanda ya kare ya zaka ce musu ku tafi ya kare ko? To shi annabi baya cewa ku tafi ya kare, sai ya nemo ya ba su. Da zai yi kyauta, idan ya yi kyauta wani ya samu labari ya ce an ce an raba kaza, ya ce eh an raba ya kare, ce to ai ni kuma yana da buƙata, sai ce to je karanci bashi, ni kuma in na samu in biya. Haka kawai, haka kawai zaka ce balangu, ka zo ka ce ranta ma in baka 1000, ka je na raba kuɗi, zaka ce balangu, in ce babu, je karanta ka ci balangu, in na samu in biya. Zai yiwu? To banda annabi sallallahu alaihi wasallam karimi ne. Wa muqsidu, kuma shi annabi yana da adalci. Na yi ƙoƙari in nuna me ake nufi da wannan adalcin da za a gane adalcinsa. Idan kai yanzu kana da 1000 baka da buƙatar ta, wannan yana da buƙatar 1000, to in ka riƙe dubun baka yi adalci ba. Adalci ka ba da 1000 inda ake buƙatar ta, sai ka ɗauka sai ka bashi, sai ku dawo daidai. Shi ne adalci. Kana da 1000 baka da buƙatar ta, ka ƙoshi ba lafiyar kallon baka da abin da za ka yi da ita. Shi kuma wannan yanzu gashi yana jinya ana neman dubun magani, to wannan dubun ta wurin ka tashi ce, ka ɗauko sai ka ba sai je nemi magani. Wanda sai annabi. Sai annabi. Amma wanda ba shi ba, a masallaci za a zo a ce ana neman gudunmuwar 10,000, amma mun akwai mai miliyan 10, amma wani ba zai iya ba da ₦100 ba. Haka zai tashi ya kakkaɓe kafa sai ya tafiyarsa. Bayan duke da take hannun shi ta waye? Ta Allah ce a hannun shi. Shi kuma wannan aikin masallacin na waye? To kaga ba wai ɗan uwan shi ba ma ba, Allah ma da ya bashi ya hana shi. Shi a ka'idan mutum ba ɗan uwansa ya hana ba, Allah da ya bashi ma sai ya hana shi. Domin harkar masallaci in ka ba da wa ka ba, so ya hana. To wanda annabi sallallahu alaihi wasallam shi adali ne. Na'am.
تنورته بها لديه فهالني
Jamalu kamalin kamalu jamalin lil madihi tanawwartuhu, na hangi hasken annabi fi halatai a halayensa guda biyu. Fa halani jamal kamalu jamalin, cikar kamalar jamala sai ta ɗimauta ni lil madihi ga wannan abin yabo nawa, yunashidu wanda yake sanya nishadi. Wato na hangi hasken annabi a halinsa na zahirinsa da baɗininsa, amma cikar kamalarsa, cikar jamalarsa ya ɗimauta ni. In an ce mutum ya ɗimauce, ya kasa magana kenan. To amma jamalar da na ga cikarta ta ɗimauta ni kuma sai ta sa ni nishaɗi. Na ɗimauce kuma ina cikin nishaɗi. Na'am.
ناديه يا داها الأمين وعاقب
Wa Hashim wal hadi wa Ahmad. Unadihi, ina kiransa, akhbidu, halin kasancewa ta ina bakauniya, na ɗimauce ɗin nan, a ɗimaucen nan ina bakauniya. Wani mutum ne ake cewa bai bakauniya? Larabawa suna cewa ya khubudu qabda ashwa'a fi lailatin zalma, yana bakauniya irin bakauniya mai dindimi da daddare mai duhu, a dare dare mai tsananin duhu. Abinda ake nufi mutumin da yake dindimi wanda in dare baya gani, kuma ga dare ya duhu, kuma ka ce je daji ya yi itace.
Shine Mustafa Karimu Sajaya, shi mai girman ɗabi'u ne. Wasu buhu su banta salai sai dubadu, ba za a iya kiyaye su ba, ba za a iya wasu buhu subobinsa ne sai dubadu, ba za a iya kiyaye subobin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, a ce ga iyakar mukaminsa da sifarsa. Na'am.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Bi ayata iman kana min qablu. Alayhi salatu llahi, salatin Allah ya tabbata gare shi, summa salamuhu, sannan amincinsa, bi hada alfarmar wannan salati, man kana wanda ya kasance ko waɗanda suka kasance farradu sun yi sakaci min qablu a baya, bi hada alfarmar sayar ta su hawa, duk waɗanda a baya sun yi sakaci akan aiki ba su ba, to alfarmar wannan salati Allah ya hauhawar da darajar su. Na'am.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Bi'atani ma la yushabu fa alayhi salatu llahi, salatin Allah ya tabbata gare shi, summa salamuhu, sannan amincin sa, biha da alfarmar wannan salati, aqtani in ɓoye ma la yushabu abin da ba a cuɗanya shi, fa yuhbatu balantana a ɓata shi,